Ɗalibai na sukan kira ni ba ɗan jarida ba, baban jarida. To alhamdulillah na ɗauka, amma nakan ce to yayan jarida ne, ɗanta ne kuma yayanta.
Zamani da nagarta mai hani a rinka bulayi, BBC nagarta ce ado abar ayyayi.
Sunana Bala Muhammad, ina koyarwa a sashen koyon aikin jarida na Jami'ar Bayero, kuma ni ɗan jarida ne mai rubutu mai kuma sharhi a kafofin yaɗa labarai. Ko da yake ɗalibai na sukan kira ni ba ɗan jarida ba, baban jarida. To alhamdulillah na ɗauka, amma nakan ce to yayan jarida ne, ɗanta ne kuma yayanta. Na yi aiki da sashen Hausa na BBC a Bush House, London daga shekarar 1997 ƙarshenta har zuwa shekara ta 2000 farkonta, lokacin da na gama aiki alhamdulillahi na dawo Najeriya na ci gaba da wasu harkokin. Abubuwan da fi tunawa wato ninawa shine a ranar da nake wato hutu, Janar Abacha ya mutu, aka aiko aka ce a taso kowa ya taho wajen aiki. Mansur Liman shine yake edita a ranar, mu kuma mun yi aikin kwana mun tafi gida mun kwanta. Muna cikin bacci aka riga bugu waya aka ce mu fito, a labari, babban labari ya barke. Ba wanda ya gaya mun mai wani labari ne, sai da na zo ofis sai na aka ce kaji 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 shugaban ƙasar Najeriya ya rasu. To kuma wato wani abin arashi, bayan wata ɗaya na yi aikin kwana na kuma tafiya gida na kwanta, sai Mansur ɗin nan dai, Mansur Liman shugaban FRCN ta Najeriya yanzu, ya sake kira na, ina bacci aka tashe ni a waya aka ce in dawo, wato tsohon ɗan takarar siyasar SDP Alhaji Moshood Abiola shi ma ya rasu. Wayannan abubuwa ba zan manta da su ba saboda wato sun girgiza mu ƙwarai da gaske. Ana yawan samun rasuwa, ana kuma samun wato abubuwa na ci gaba da abubuwa na ci baya, amma waɗannan abubuwa da suka faru a cikin wato tsakanin wata ɗaya a 1998, wato da watan June da kuma watan July, wato sun girgiza mu ƙwarai da gaske kuma sun nuna mana cewa Allah shine Allah. So yanzu alhamdulillahi ina yin wato koyarwa a Jami'ar Bayero. Dama daga nan na tafi can BBC ɗin, wato sashen koyon aikin jarida tun 1991 na fara koyarwa a wannan sashi na shekara 31, duk da cewa na fita na je karatu na dawo, na je aikin BBC na dawo, na je aikin Jamus na dawo, abubuwa dai da yawa na consultancy da muke kira na tuntuɓa, da muke kira da Hausa tuntuɓa, duk na zazzagaya alhamdulillahi. Bayan shekara 17 bana jami'a, kuma na sake komawa daga shekara ta 2014, ina nan a Department of Mass Communication, wato Faculty of Communication ta Jami'ar Bayero, ina koyarwa kuma alhamdulillahi ina koyar da ɗalibai, ina kuma alfahari da wannan gida na BBC saboda rabin su ɗalibai na ne da na koyar.
Sai kafa tashar gamzaki.